ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka da ke wannan masallaci mai albarka, Masjid Al-Imam Malik rahimahullah, muna mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan farfajiya mai albarka a nan masallacin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Yau muna kwana 8 a cikin watan Jumadal Ula, shekara 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 10 a cikin watan 11 shekara 2024. Ɗan adam, irin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa baya iya kididdigewa. Duk yadda kai, ni'imar da Allah ya maka ba za ka iya kididdigewa ba. Shi yasa mahaliccin mu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ce, wa in ta'uddu ni'matallahi, in za ka kididdiga ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka, la tuhsuha, ba za ku iya ku kai iyaka ba irin ni'imar da Allah ya maka. A matsayinka na ɗan adam, ka duba halittun Allah subhanahu wa ta'ala suna da yawa, amma Allah ya zabe ka, ya yi ka ɗan adam. Bayan aka yi ka ɗan adam ba da shawararka ba, Allah bai nemi shawararka ba. Inda Allah ya so ya sa ka cikin tsuntsaye, ko namun daji, ko dabbobi, ko ruwa, ko ciyawu, ko ƙasa, ko abin da majamadat baya motsi, Allah zai iya halitta ka. Amma Allah ya zabe ka, ya karrama ka cikin karramammun mutane wanda Allah ya ce, wa laqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hakika mun karrama dan adam, irin karramawa da Allah ya yi wa dan adam bai yi wa kowa ba, wanda ya samu irin karramawa. Shi yasa malama suke cewa mutum ne fa idan ya kai matuka sai ya fi mala'ika daraja. Mala'ika da Allah ya yi su, mutum zai iya fi su daraja. Kai kadai aka yi ma wannan gata. Wannan kuma daraja ya ta'allaka ne kai ya alakar ka tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kowane ɗan adam akwai wannan karama a jikinsa, ko musulmi ne ko kafiri ne ko munafiki ko fajiri, yana da karaman da ya yi shi da akwai bambanci tsakanin da sauran mutane. Ka duba dabbobi suna yawo a hanyar tsirara, babu bukatar su suturta jikinsu, amma kai duk yadda kake, duk kafircin mutum baya iya tube jikinsa gaba ɗaya ne ya fita, alal akalli zai goya wani bangare daga jikinsa. Kaga irin karaman da Allah ya wa ɗan adam kenan. Bayan wannan, in ma mutum ya samu dace, ya samu ya zama musulmi, Allah ya karrama ka da musulunci, an yi maka daɗin ni'ima akan ni'iman da aka yi maka na ɗan adamtaka. Musulunci wani baiwa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala Hankalinka, gidanku, wurin da ka tashi baya iya siya maka wannan. Ko dai Allah ya yi maka muwafaka an haife ka gidan musulunci, ko kuma a'a, Allah ya yi maka muwafaka bayan aka haife ka ka musulunta, duka ni'iman Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kuɗinka baya iya saya. Wallahi ɗan adam a matsayin irin ni'iman da Allah ya yi wa mutum, ba abin da ya kai musulunci, babu shi. Arziki, lafiya, ‘ya'ya da Allah ya ba wa mutum, sarauta, mulki, a'a, baya iya kai kwatankwacin rabin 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 musulunci. Saboda duk wanda bai samu wannan ni'iman ba, duk irin sharholiya da za ka yi a duniya, ran tashin alkiyama saboda ba ka da musulunci za ka dawwama a wuta. Amma mutum musulmi shi duk irin wahalar da zai sha a duniya, in dai ya mutu akan tauhidi, akan al'aqida sahiha, ran tashin alkiyama Allah zai karrama shi da shigan aljanna. Kuma mutum ya shiga aljanna, ya riga ya manta da duk irin wahalhalun duniya gaba ɗaya. Saboda haka ya ɗan uwana, abin da ina so in jawo hankalina da hankalinka shine mu yi ƙoƙari mu inganta aƙidar. Shi musuluncin nan ba suna ba ne, ba al'ada ba ne, ba na samu gidanmu musulmai ba ne, a'a, wannan bai zama musulunci. Musulunci ka inganta aƙidanka. Manzon Allah da sahabbai akan wannan suka sha wahala a Makka. Gyara aƙida, gyara aƙida, gyara aƙida. Al'aƙida shine abu mafi muhimmanci a musulunci. Akwai musulmi na suna, akwai musulmi wanda yake da sahihul aqida. To kaga musulmi na suna ba shine musulmi na ƙwarai da Allah yake maganganu a kansu ba. Musulmi wanda yake da sahihul aqida shine musulmin ƙwarai. Saboda ya ɗan uwana ka sani ba, ran tashin alkiyama duk jama'an nan da kake gani na duniya ba, mutum ɗaya da zai shiga aljanna cikin mutane 1000. Haka manzon Allah ya ce. Ya ce ran tashin alkiyama Allah zai kira babanmu Annabi Adam alaihi salam, sai ya ce, ka je ka cire cikin ‘ya'yanka ‘yan wuta. Sai ya ce, ya Allah, ya zan iya cire cikin waɗannan mutane, ya zan iya in sani? Ya ce, ka je ka zaɓi mutane 1000 su fita gefe, cikinsu mutum ɗaya kacal ne zai shiga aljanna. Sahabbai suka fara kuka, kowa yana kuka cikin masallacin manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, ku kwantar da hankalinku, Allah zai hada ku da Yajuju wa Majuju, gaba ɗayan ku za a hada ku a nan kafin a yi muku irin wannan lissafi. Saboda haka sahabban manzon Allah fa suna ganin kamar a cikin wannan 1000 ba za su iya shiga aljanna ba, sun fara kuka. Amma yanzu mun kawo wannan hadisi, ni da kai dariya muke yi, ba ma damuwar mu ba ne, saboda shiga aljanna ba ta dame mu. Mutum musulmi duk abin da yake yi shi tunaninsa baya abin da baya shigar da shi aljanna. Duk abin da za ka yi saboda neman aljanna za ka yi. Ba abin da mutum zai yi saboda a'a haka kawai, babu shi mutum mai hankali. Allah ya lissafa manya-manyan annabawa daga kan Annabi Ibrahim alaihi salam, ɗansa Annabi Ismail, ɗansa Annabi Ishaq, jikansa Annabi Yaqub, da Annabi Ayyub, da Annabi Zakariya, da sauransu. Sai Allah daga ƙarshe ce, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Innahum, waɗannan mutane, kanu yusari'una fil khairati, suna gaggawa saboda cikin neman alheri, wa yad'unana, suna bautata mana, raghaban, domin samun aljanna, domin neman aljanna ayyukansu duka saboda haka suke, wa rahaban, domin kuɓuta daga wuta, wa kanu lana khashi'ina, kuma sun kaskan mana da kai, suna neman yardar mu, mu Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah ya ce. To mutum musulmi wanda yake musulmin ƙwarai, duka ayyukansa baya fita cikin ajanda guda uku. Ajandan shi na farko shine ya samu aljanna. Bayan wannan ya samu kuɓuta daga wuta. Bayan wannan kawai Allah ya yarda da shi. Baya neman yardan kowa, baya yin abu saboda duniya. Abin da ya shafi ibada, in kana neman duniya, ka je kasuwa kai kasuwanci, a nan ne ake samun duniya. In kana neman duniya, ka je ka yi kwadugo, ka yi aiki, ka yi birkilanci, duk abin da ake samun kuɗi kai. Amma idan kai karatun Qur'ani saboda ka samu kuɗi, ko kai wa'azi saboda ka samu kuɗi, ko saboda a baka, Allah zai ƙone ka daga wuta ne, saboda abin ya fi ƙarfin ka. Duniya ma Allahi janaha ba'udatin ma saqa kafiran shurbatan min ma'i. Inda duniya da abin da ke cikin duniyan gaba ɗaya, inda darajar duniyan ya kai fiffiken soro, Allah baya ba wa kafiri ruwan sha. Amma saboda duniya ba komai ba ne, shi yasa kafiri ma ya samu kuɗi da arziki da mulki da tinkaho ya fi musulmi a duniya, saboda duniya ba a lissafi a ciki. Allah bai lissafa duniya a cikin komai ba. Saboda haka su annabawa da salihan bayi suna ayyukansa ne saboda neman aljanna, saboda kuɓuta daga wuta. Wallahi ya ɗan uwana, duk abin da za ka yi a duniya, in dai a sunan bauta ne, ajandan ka kar ya fita cikin wannan abubuwa guda. Duk abin da za ka yi, sadaka ne za ka yi, masallaci ne za ka gina, da'awa ne za ka yi, karatun Alkur'ani za ka yi, duk abin da za ka yi, ka sa a ranka cewa cikin wannan Allah zai baka aljanna. Abu na gaba shi ne, duk abin da za ka yi, sadaka za ka bayar, kar ka bayar saboda mutane su san kamar wane ya ba da sadaka. Kar ka bayar saboda idan baka ba da ba wane zai yi gaba gaba da kai ko zai yi fushi. A'a, ana ba da sadaka ne saboda a kuɓuta daga wuta a samu aljanna. Wannan kaɗai ne kawai. Duk abin da aka yi ba saboda wannan ba, ba komai ba ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku shine neman yardan Allah. Neman yardan Allah. Wasu ma sun sananta akida akan cewa kar ma kai abu ma saboda neman aljanna ko kuɓuta daga wuta. Kawai ka nemi yardan Allah. In Allah ya yarda da kai, shi kenan, magana ya riga ya kare. Wannan kuma shi ma gaskiya ne. Kawai ka sa a ranka kawai Allah ya yarda da kai. Sallar da kake yi, ka nuna wa Allah a zuciyarka cewa ba kana son ka yarda da Allah. Allah ya ganka ya yarda da kai kawai shine bukatarka. To saboda haka ya ɗan uwa, abin da ake kira aqida babban abu ne da duk abin da zaka karanta a duniya, idan baka inganta aqidarka ba, sauran abin da zaka karanta sunan shi aikin banza ne. Saboda in babu aqida, sallar ka ba karɓaɓɓe ba ne. In babu aqida, azumin ka ba karɓaɓɓe ba ne. In babu aqida, auratayyar da kai bisa tsarin musulunci Allah baya baka da. In baka da aqida, zakkar da zaka cire a cikin dukiyarka Allah baya karɓa. In babu aqida, tarbiyyantar da iyalinka da kai da ka sa su haddace Alƙur'ani baya amfanar da kai. Aqida shine abu na farko da ya kamata mutum ya lura da su. Ya ɗan uwa, duk duniya Allah bai yi fasaha mutum da yake da fasaha kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ba wanda yake da fasaha kamar shi. Amma ka san gwagwarmaya da ya yi akan aqida? A Makka, manzon Allah ya fara karantar da aqida. Allah bai ce mishi kai sallah ko azumi ko ka ba da zakka ko kai aikin haji ko ga bisa tsarin ayi auratayya bisa tsarin musulunci. Allah bai tanka mishi ba. Allah ya bar shi shekaru 10. Shekara 10 manzon Allah ya yi akan aqida kadai. Bayan wannan ne shekaru 3 da aka ɗauki sai aka hada mishi sallah a ciki. Duba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su kaɗan ne jajirtattu, irin wahalhalu da aka ajiye musu a Makka, me yasa suka yi haƙuri? Saboda sun samu aqida. Duk wahalar da za a yi wa mutum, in mutum yana da kyakkyawan aqida, duk abin da zai same shi a musulunci baya damuwa. Wannan aqida yake kawo maka sanin Allah, hakikanin sani. Shi yasa malaman suke cewa menene ma shi aqidan? Aqida ai shi yake haifar da tauhidi. Saboda in aka ce al-aqida a lugha ana fassara shi ma'khuz min al-uqd, kaman daure wani abu, kaman kulli wani abu da wani abu. Daure zuciyar mutum ya samu ingantaccen sanin Allah, sanin manzon Allah, ya yi imani da su, sanin manzannin Allah gaba ɗaya ya yi imani da su, ya yi imani da ran tashin alkiyama, ya yi imani da mala'ikun Allah, ya yi imani da littattafan Allah, ya yi imani da ran tashin alkiyama, ya yi imani da kaddaran da zai samu mutum, alheri ko sharri. Wannan shi ne aqida. Saboda maluma suke cewa aqida a istilahi maluman shari'a, in aka ce aqida shine Abubuwan nan guda shida da manzon Allah ya lissafa a cikin hadisin Jibrilu: an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Waɗannan abubuwa guda shida su ne aqida. Abu na farko shine an tu'mina billahi, kai imani ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala imani? Shine ka kadaita Allah subhanahu wa ta'ala, ifradullahi bil ibada, ka kadaita Allah subhanahu wa ta'ala wurin bauta. Shine ma'anar tauhidi, kadaita Allah, kadaita Allah, kadaita Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka kadaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin zuciyanka. A zuciyanka ka sa a ranka cewa ko za a kashe ka ba za ka yi shirka. Duk irin masuwa da mutum zai shiga, ko na rashin lafiya, ko na kariyar tattalin arziki, ko wani abu da yake tunkaro shi, wani abu yake tunkaro ka na musiba, na masa'ib, ka sa a ranka ko za ka mutu ko za a kashe ka ba za ka yi shirka. Wannan ka kudirce, ka ajiye a zuciyarka, ka kadaita Allah daga nan har zuwa lokacin da za ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Kadaita Allah subhanahu wa ta'ala, ifradullahi bil ibada, kadaita Allah wurin bauta. Kadaita Allah sun kasu kashi uku. Maluman tauhidi sun kasa kadaita Allah kashi uku. Na farko shine ka kadaita Allah subhanahu wa ta'ala wurin halittarsa. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya halicci sama, ya halicci kasa, ya saukar da ruwa, ya tsirar da tsirrai, ya baka abinci, ya baka hankali, ya baka idanuwa, ya baka bakin magana, ya baka kafan tafiya, ya baka ƴaƴa, ka samu haihuwa. Bai ci waɗannan abubuwa da muka lissafa, da yawa daga cikin mutanen da kai ka sani ba su samu ba. Akwai mutane da yawa kana ganin cikin ni'iman Allah da Allah ya baka ido bai ba su. Cikin ni'imansa Allah ya sa kana magana, wani bebe ne baya iya magana. Cikin ni'iman Allah, Allah ya baka kafafuwan tafiya, Allah ne ya baka, amma wani baya iya tafiya. Cikin ni'imansa Allah ya baka hankali, kana da cikakken hankali, kai ba mahaukaci ba ne, amma bai ci kuma wannan ni'imar wasu ba samu ba. Wasu mahaukata ne, wani ma ya fi ka asali, ya fi ka jiki, ya fi ka komi, amma sirara yake yawo kan hanya. Ka duba irin wannan ni'imar da Allah ya maka, ka sa a ranka waɗannan abubuwa gaba ɗaya Allah ne ya maka, ba mai maka su. Da Allah subhanahu wataala shi ne da halitta, shi ya halicci sama, ya halicci kasa, ya halicci tsirrai. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم، اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mutane, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta wa mahaliccinku wanda ya halicce ku daga babu. Ba nan aka halicce ku. Akwai lokacin da hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Shin mutum baya tunawa ba a yi wani lokaci da ba a tunanin ka ba? Babu lissafin ka, baban ka ba ba a san shi ba wanda ya kai. Ba yi wannan lokacin ba, an yi ya wuce. Akwai lokacin da kakanka ma ba a yi shi ba, amma Allah ya samar da kai. Allah subhanahu wataala ya samar da kai. Allah ya kira ka ya ce ubudu rabbakum, mahalicin ku Allah da ya halicce ku, ku bauta mishi. Alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku, walladina min qablikum, mutane da suka gabace ku su ma dan Allah ya halicce su. Me yasa ya halicce mu? Yace la'allakum tattakuna, saboda ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, ku bi Allah cikin umarninsa, ku hannu cikin abin da Allah ya hana ku. Bawa na gaskiya shine bawan da duk abin da Allah ya umarce shi baya taurin kai. In kai bawan Allah na gaskiya ne, Allah ya ce kai sallah akan lokaci, amma in lokaci Kaga an yi wa Allah taurin kai kenan. Ko lokacin da mutum ya shagalta, duk abin da Allah ya umurce ka, kar ka wa Allah subhanahu wa ta'ala taurin kai. U'budu rabbakum alladhi khalaqakum. Maluma suka ce, menene alladhi khalaqakum? Wai al-ismul mawsul tufidu illiyatahu. Al-ismul mawsul tufidu, maluman tafsiri wannan kaida ne a wurinsu. Babu illa fa a nan, amma za a kaddara illa. Alladhi khalaqakum, domin ya halicce ku, domin ya halicce ku bautata mishi. Walladhina min qablikum, domin ya halicci mutanen gabaninku. La'allakum tattaquna, saboda ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, ku bi umarninsa, ku hannu cikin hannuwansa. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, wanda ya sanya kasan ta zama shimfidadde, baya cutar da ku. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was samaa bina'a, kuma Allah subhanahu wataala ya gina muku sama. Ku duba yanayin saman nan. Shin kun ga wani tawaya a sama? Farji'il basara hal tara min futur, thumma irji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Duk yadda ka ga yadda Allah yake tafiyar da al'amuransa dare da rana, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. To saboda haka ya ƴan uwana, wallahi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda suka ji daɗin wannan duniya, saboda ba wanda ya fi su kadaita Allah subhanahu wataala. In ka samu ka kadaita Allah, a nan ne za ka samu jin daɗin rayuwar duniya. Yawancin mu muna takhayyul, mutum yana duban ya samu kuɗi, ko ya samu arziki, ko ya samu mulki, ko ya samu sarauta, ko ya samu ƴaƴa, ko ya yi aure, yana duban wannan su ne jin daɗi. Wallahi babu ɗaya daga cikin su abin da za ka ji daɗi. Jin daɗi shine ka gyara, ka kulla alaƙa tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Allah ya kira ka bawan shi na gaskiya, wanda a cikin tabi'unka da halayyarka ba ka wa Allah shirka. Kana kadaita Allah subhanahu wataala, ka san Allah. Duk abin da kake yi a sane kake yi, akan ilmi kake yi. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Manzo Allah yake, Allah ya ce mishi, ka ce musu hadhihi sabili, wannan shine tafarki na, tafarkin gaskiya, tafarki da ake kadaita Allah subhanahu wataala. Ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga a kadaita Allah, ala basiratin ana wa man ittaba'ani, ni da waɗanda suka mun biyayya muna kan basira, muna kan sani, ba ma kan jahilci. Babu abu mafi hatsari a rayuwar mutum kamar jahilci. Ka jahilci ma Allah, ka jahilci manzon Allah, ka jahilci manzannin Allah, ka jahilci ran tashin alkiyama. Wannan abu babu abu musiba kamar wannan wallahi. Saboda haka ya ɗan uwana, duk yadda za mu yi ba waɗannan abubuwa da muke faɗa, kira mu muke yi mu zo mu zauna gaban malumanmu su karantar da mu tauhidi. Saboda mutum musulmi a ce bai da wurin karatu, ka san fa za ka mutu, ka san fa za a sa ka kabari, ka manta abokinka ya mutu, ka manta ɗan uwanka ma kanin nan bayan ka ya rasu, ka manta. Wallahi kai ma akwai ranar da za ka zo ka tsaya gaban Allah. Wallahi sallanmu da azuminmu kadai idan babu sani babu karatu baya kubutar da mu a gaban Allah. Saboda wannan musulunci wurin da muka ɗauka shine wurin manzon Allah. Manzon Allah da sahabbai babu wanda baya karatu, babu shi. Duk sahabin manzon Allah, duk yadda abu ya kure mishi in bai da lokaci, sai ya yi yarjejeniya da wani abokinsa. A ce to yanzu tunda ba na samun dama, kai ka zauna wurin manzon Allah kwana 3, Ni in je kasuwa, duk abin da na nema in zo in raba da kai. Bayan na zo, kai ma ka wuce. In kai kwana 3, kai ma ka dawo mu raba abin da ka samu. Haka sahabban manzon Allah suke yi saboda kwaɗayin ilimi, kwaɗayin sanin Allah, kwaɗayin sanin manzon Allah, kwaɗayin sanin addinin musulunci. Kaga saboda haka a ce mutum musulmi amma wai shi baya karatu. Baka da malami amma kana da mai gida. Akwai wanda ya koyar da kai kasuwanci ko sana'a ko aiki, sai da an koyar da kai tukunna ka samu. To ya za a yi ka samu musulunci bilis? Babu abu mafi wuya a rayuwarka kamar ka samu aljanna, babu shi. Saboda manzon Allah yake: "Ala inna sil'atallahi ghaliya, ala wa inna sil'atallahi janna." Wai kayan Allah na da tsada. Duk abin da za ka siya a duniya, ba abin da ya kai aljanna tsada, babu shi. Aljanna tana da tsada sosai, sai ka kimsa, sai ka shirya. Kar mu yi wasa wurin neman aljanna. Ba abin da zai siya maka aljanna da ya fi tauhidi, kaɗaita Allah, kaɗaita Allah, kaɗaita Allah. Kuma shi kaɗaita Allah, kar ka ɗauka abin mun fara magana ne akan aƙida. Kaɗaita Allah idan bai shiga jikinka ya zama aƙidarka ba, akwai matsala. Duk abin da aka faɗa maka ka saurara, abin ne baya amfani da kai. Sai an shayar da kai ruwan tauhidi, kamar yadda sahabban manzon Allah, manzon Allah ya shayar da su wannan ruwan. Manzon Allah ya ɗauki shekaru 10 yana karantar da sahabbai kaɗaita Allah, kaɗaita Allah, kaɗaita Allah, la ilaha illallah Muhammadu rasul. Kaɗaita Allah, kaɗaita manzon Allah wurin biyayya, kaɗaita Allah wurin bauta. Wannan kaɗai ya ɗauki manzon Allah shekaru 10. Yanzu ni da kai shekara nawa muka yi muna karatu tauhidi? Wane ne malamin ka da yake karantar da kai tauhidi? Shin shi ma da kai malamin naka yana da tauhidi? Yana da ingantaccen aƙida? Saboda ba shi da shi ila yau wanda bai da abu ba ya iya bayarwa. Kaga saboda haka ya zama wani fatanmu, wallahi kowane musulmi ya samu aljanna shine fatanmu, shine fatanmu. Babu abu mafi asara bayan Allah ya yi ka musulmi amma ka je ka shiga wuta. Babban alheri ne Allah ya yi maka saboda ya yi ka musulmi. Inda Allah yana so ya kona ka daga wuta ne, da ya barka kafiri. Amma in dai ka ga kanka Allah ya musuluntar da kai, an haife ka gidan musulunci ko ka samu dace ka musulunta, to ka tabbatar Allah bai so ya sa ka wuta ne. Inda Allah yana so ya sa ka wuta, da Allah zai yi ka kafiri. Yanzu ya saura gare ka, ya za ka yi ka samu wannan garabasa ka samu aljanna? Saboda haka ya ɗan uwana, babban abu da za mu yi shi ne mu inganta aƙidar mu wurin kaɗaita Allah. Abu na farko kenan shi ne mu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda Malam Abdulhamid zai ɗan tarjama abin da muka faɗa kafin mu daura akan wannan insha Allah.
Albarka alfaga na Irkoy subhanahu wa ta'ala sambu. Wo-din banda ga na sambu da iri wane baabo ga. Alfaga a ne Irkoy subhanahu wa ta'ala na anniya wala diina da isa.
Ba yadda za a yi mutum musulmi ya jahilci Allah, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya zama musulmin ƙwarai. Saboda haka ya 'yan uwana, wallahi mu yi wa kanmu gata. Wannan duniyar ba wurin dawwama ba ne. Wuri ne da yau ko gobe za ka zo ka gamu da Allah subhanahu wa ta'ala, ko ka ki ko ka so. Akwai ranar da kawai za ka ga mala'ika a kanka. A kabari kawai mala'iku za su tambaye ka, wane ne Allah? Wane ne manzon Allah? Kawai shi ne tambaya, menene aikinka? Tambayar da za a yi maka abu uku kaɗai ne shi: wane ne Allah? Wane ne manzon Allah? Kaga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kenan. Menene aikin da kai? Mutum ya ba da amsa yadda ya dace in yana da tauhidi. Sai mala'iku su ce wa mutum, ina ka san waɗannan? Sai mutum ya ce, qara'tu kitaballahi wa amiltu bima fihi. Na karanta littafin Allah ne, na yi aiki da abin da na karanta. Kaga ba yadda za ka yi baka karanta littafin Allah ba, ka ce wa mala'iku na karanta littafin Allah na yi aiki da shi. Kaga dole, dole, dole sai ka karanta.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka duba kanka kana da kidanta. Sahabban manzon Allah da musuluncin ya zo musu, wani yana da shekara 40, wani shekarar shi 50, wani ya kai 50 da sama, wani ya kai 60 kafin su samu musulunci. Amma sun zauna, sun karantu, sun zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko yau idan muna da niyya, kaga musulunci, lahira da duniya bambancin su kenan. Duniya, duk yadda za ka nemi duniya, in ba wasu daga cikin mu ba ne, ba kowa zai samu duniya ba. Inda da sassafe in kai sallar asubahi za ka fita kasuwa ko aiki, ba ka dawo gida sai sallar isha'i, wannan bai kawo ka arziki. Duk masu neman kuɗi sun san haka. Duk wanda yana da kuɗi, duk waɗanda suke wahala a kan wannan kuɗin, shi mai kuɗin baya shan wannan wahala, amma ya bar arzikin a hannunsa. Amma shi lahira ba haka ba ne. Lahira duk wanda ya sha wahala shi ya fi, zai fi wani wanda bai sha wahala ba samun rabo a lahira. Ku gane, duk wanda ya sha wahala, yanayin aiki da kai, yanayin garabasa da za ka taɓa gaban Allah kenan. To saboda haka, me zai hana mu tsaya tsayin daka? Abu na farko a karantar da mu. Me yasa na rakaza akan wannan? Saboda bayan da za a yi a jahilci mu yi abu karɓar bai yiwuwa. Wallahi ba kuma abin da shaidani baya so kamar neman ilimi. Duk abin da za ka yi wa'azi sai ka samu mutane sun yi. Yanzu ka yi magana akan kiyamun layli, ko a kan yawan istighfari, ko akan kula da iyali, ko akan kaza, ka yi ta magana, akwai wanda yau zai fara kiyamun layli, ko akwai wanda dama yana yi ya kara. Amma ka zo ka yi magana akan neman ilimi, dan Allah kowa daga cikin musulmai alal akal ya karanta al-usulu thalatha, ya karanta aqidatu tauhid, ya karanta Kashfu Shubuhat, ya karanta littattafan nan kanana na tauhidi. Cikin mutum 100 sai ka samu, in ka yi sa'a ka samu mutum 10. Saboda shaidan baya son wannan juz'iyya. Me yasa? Saboda idan ya san in aka kadaita Allah komai zai yi sauƙi. In an nemi ilimi za a kadaita Allah. In aka kadaita Allah komai zai yi sauƙi, ya san da haka. Shi yasa duk yadda zai yi zai sa maka gurur ya barka jahili. Saboda Ibn Qayyim al-Jawzi yake shi ai jahilci cuta ne wanda yake kisa, kamar kansar ne ko kamar sida. Cutar da in ya kama mutum babu magani sai iya kashe mutum. Wannan shi ne jahilci ba. In aka ce jahilci ya dabaibaye mutum, to cutar kisa ya kama shi. Faljahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi tarkib muttafiqani. Wai aljahlu shi jahilci ai da'un qatil, cuta mai kisa ne. Amma wa shifa'uhu, in kana neman maganinsa, shine amrani fi tarkib muttafiqani. Akwai wasu abubuwa guda biyu waɗanda ba sa rabuwa, su ne abin da zai warakar da kai. Menene wannan? Nassun min alqur'ani aw min sunnati fa tabibu dhaka al-alim rabbani. Nassun min alqur'ani, nassi na alqur'ani shi zai warakar da kai. A karantar da kai qur'ani, a karantar da kai ma'anarsa. Ba abin da ya kai waraka kamar qur'ani. A karantar da kai, a karantar da kai ma'anarsa. Nassun min alqur'ani aw min sunnati, a karantar da kai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka fahimci ma'anan abin da manzon Allah yake nufi. Ya za a samu wannan abubuwa guda biyu? Fa tabibu zaka al-alimur rabbani, malamin da ya bi Allah, malamin da yana da ingantaccen aqida, malamin da ya bi tafarkin manzon Allah, babu bid'a a cikin ayyukansa. Wannan malamin zama da shi ya karantar da kai akwai albarka. Zama da shi kadai maganganunsa za su amfanar, maganganunsa Allah zai sa su a cikin zuciyarka ka fahimta, kai ma ka samu ingantaccen aqida. Fa tabibu zaka al-alim rabbani. Malam yake fal ilmu aqsamu thalathun ma laha min rabi'in fal haqqu dhu tibyan. Ilmi aqsamu thalathun, Yana da rabe-rabe guda uku. Ma laha min rabi. In aka ce ilimi kawai abu uku ne, ba na huɗu. Ma laha min rabi. Fal haqqu dhul ilmun bi awsaf al-ilahi wa fi'lihi, fakadhalika al-asma'u lirrahmani. فالأمر والنهي الذي هو دينه فجزاؤه يوم الميعاد الثاني. Ilmun bi awsafil ilahi wa fi'lihi shine ya ƙunshi tauhidul ar-rububiyya da tauhidul ibada. Daman ya bi mazhabin malaminsa ne Sheikhul Islam bin Taymiyyah. Daman shi yana kasa tauhidi gida biyu ne: ilmin kaɗaita Allah wurin rububiyarsa da kaɗaita shi haka wurin kuma ibada. Saboda me yasa ake yawan magana akan tauhidin rububiyya? Allah shi ya halicci sama, ya halicci sama, shi ya halicce ku, ya yi muku abu kaza. Me yasa ake yin haka? Saboda ku samu tabbatattu, ku zama gamsasassun mutane wurin bautarsa. Wanda ka san shi ya halicce ka, ka san shi zai kashe ka, shi zai rayar da kai, aljanna yana hannunsa, wuta na hannun shi, ka san da haka za ka je ga bautawa wani? Shi yasa almajirin shi kuma Ibn Kathir da ya zo fassara wannan aya da muka karanta, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, sai yake al-khaliqu li hadhihi al-ashya'a huwa al-mustahiqu lil ibada. Allah da ya halicci waɗannan abubuwa, wanda ya halicci sama da kasa da mutane, ya saukar da ruwa, ya tsirar da tsirrai, huwa al-mustahiqu lil ibada. Shi ya cancanci a bauta masa. Ko da shi Allah bai ce a bauta mun ba, yana da cancanta a bautata mishi saboda babu kamansa. Ba wanda ya yi muku abin da Allah ya yi muku, babu shi. Ba wanda ya yi muku rabin rabin abin da Allah ya yi. Kaga saboda haka shine ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala wurin halitta, a sanar da kai ilmin da za ka kaɗaita Allah wurin halittarsa, a sanar da kai ilmin da za ka kaɗaita Allah wurin bautarsa. Kaga inda ka ce Allah kaɗai ne ya halitta, amma da ka zo bauta sai ka haɗa shi da wani, kaga wannan abin da ka faɗa na farko ya rushe. Saboda daman abin da ake buƙata shine ka kaɗaita shi, ka bautata mishi shi kaɗai, ba tare da ka nema masa abokin tarayya ba. Wannan shine ma'ana la ilaha illallah, la ma'budu bi haqqin illallah. Babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai.
Na wodi banda alfaga.
Ya uwa, dole mu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala wurin bauta, haka kuma mu kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wurin yi masa biyayya. Bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wajibi ne akan kowane musulmi. Duk musulmin da ya raya cewa kamar ba zai bi tafarkin manzon Allah ba, zai shiga aljanna, ya kaɗaita da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda manzon Allah ya ce, "Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba." Al'umma ta gaba ɗaya za su shiga aljanna sai dai wanda ya ƙi. Kowa zai shiga aljanna, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai wanda ya ƙi. Sahabbai suka tambaya, "Ya Rasulullah, shin akwai mai kin shiga aljanna?" Yace, "Kwarai kuwa, man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya yi mun biyayya zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda ya ƙi bin umarnina, ya kirkira nasa, ya yi irin fahimtarsa, shi ya ƙi shiga aljanna." Saboda haka ya 'yan uwana, cikin bautanmu gaba ɗaya mu so bin tafarkin manzon Allah. A matsayinka na musulmi, kamar yadda wajibi ne ka kaɗaita Allah, haka kuma wajibi ne duk abin da za ka yi, ka yi shi bisa tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama sallar ka irin na manzon Allah, azumin ka irin na manzon Allah, sadakar ka irin na manzon Allah, tsarin fitar da zakkanka in kana da dukiya irin na manzon Allah, tarbiyyantar da iyalanka irin ta manzon Allah, yaranka ka yi musu tsari da aka tarbiyyantar da 'ya'ya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah aka yi shi mutum kamar ku. Duk abin da ya kamata mutum Ne manzon Allah ya yi shi. Ba abin da manzon Allah bai yi ba a rayuwa. Malama suka ce har zakka manzon Allah ya cire a cikin dukiyar shi ya ba da zakka. Ba abin da manzon Allah bai yi ba. In aure ne ya yi aure, in suna ne ya yi suna a gidansa, in aurarsuwa ne ya aurar da 'yarsa, in shi ya nema wa wasu aure ya bayar ne, ya nema wa wasu daga cikin 'ya'ya da ke gabansa ya yi musu aure manzon Allah. Zamantakewa da iyali, ya zauna da mata ɗaya ɗaya har 13. Ya haɗa a gida ɗaya mata tara ya zauna da su, ya raba musu kwana, ya zauna da su. Waɗannan abubuwa duka me yasa aka yi? Saboda mu samu mu yi kwaikwayo da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika kuna da abin kwaikwayo kyakkyawa. Ba abin da ya kai ya fi daɗi da kai abubuwan da bisa tsarin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana son lafiya, shine kullum ya zama tsarin ka irin tsarin manzon Allah ne, ba ka shan wahala. Kar ka damu da abin da da yawa mutane suke yi. Kaga matsalar da muke samu, wannan talibin ilimi ne ya yi karatu, amma in ya tashi aure, auren shi zai yi ne bisa al'adar da ya tashi a ciki. Wannan malami ne, shi ma yake karantarwa, shi ma in ya tashi ɗin, shi ma ɗin zai yi abin da mutanen gari ko na anguwarsa suke yi. To yaushe za a tabbata sunnar Manzon Allah? Malami ba kullum in ya tashi shi yake cewa mutane a bi sunnar Manzon Allah, amma kuma shi ya manta da kansa akan cewa farkon wanda ya kamata ya bi manzon Allah shi ne. To saboda haka ya ɗan uwana, kaɗaita manzon Allah wurin biyayya baya cika maki tauhidi. Kamar yadda ba yadda za ka yi baka bauta wa Allah shi kaɗai ba ka riya kai musulmi ƙwarai ne, haka ba yadda za ka yi baka yi wa manzon Allah biyayya ba cikin ayyukanka ka riya kai musulmi ƙwarai ne. Wallahi kar mu zo ne kan mu faɗa wa kanmu gaskiya. Ibada shi yasa malama sun kasu ibada kashi biyu: akwai ibada taklifiyya, akwai ibada wada'iyya. Duk ibada taklifiyya ba a kirkira. Ibadan da aka ce tsari shi ya zo daga manzon Allah, kawai yadda Allah ke so shi aka nuna wa manzon Allah. Mu ɗauki tsarin sallah. Allah ya koyar wa manzon Allah yadda zai yi sallah tun a saman bakwai. Da manzon Allah ya zo, aka tura mishi mala'ika, mala'ika ya zo ya koya wa manzon Allah tsarin sallah da Allah ke so kwana 2. Bayan wannan, manzon Allah, bayan shi mala'ikan ya tafi, ya hau kan mimbari ya tara sahabbai, ya yi irin wannan sallah da mala'ika Jibril ya koyar da shi, sai yake musu: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi irin sallah da nake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar asubahi yana karanta min 60 ila 100. Wani sahabi yake, manzon Allah in yana sallar azhar, za ka ɗauki mota ka je bayan nan duwan ka biya buƙatar, ka zo ka yi alwala ka shiga masallaci, za ka tada manzon Allah yana raka'a na farko. Kaga mu yi kwaikwayo da su, kar mu yi son zuciya a cikin bautar Allah. Gashi musulmi, alhamdulillah, Allah ya yawa da mu, muna da yawa, amma me yasa babu da kwarjini, babu musulunci a aikinmu, a aikatan babu da shi? Me yasa? Saboda mun bar sunnar Manzon Allah ne. Duk abin da muke yi babu albarka. Saboda kwaikwayo da manzon Allah shi zai sa albarka a cikin bautan namu. Allah sai ya ba mu kwarjini saboda mun bi sunnar Manzon Allah. A wani lokacin da muka bi son zuciyarmu, mun bi tafarkin da mu muke ganin shi ne daidai, ko wanda muka samu mutane da yawa suke yi, idan shi muka aikata, mu san kamar mun tabe duniya da lahira. Wallahi, saboda haka ya yi uwana, Wannan juz'iyya zai zama kamar shine juz'iyya na ƙarshe, saboda na ga kurewar lokaci. Ya yi kwana, mu ji tsoron Allah akan ayyukan mu baki ɗaya. Mu tuna cewa ranar da za mu gamu da mahaliccin, wani irin guziri muke da shi? Ka kaddara yanzu, ka kaddara in kai sallan isha'i, ka je ka kwanta, gobe kai tunani, kar mu nisantar da abu, ni ko kai za a yi janaza gobe. A shirye muke? A shirye muke? Wallahi mutuwa haka, ba wanda yake kusantar da mutuwa. Kowa mutuwan nesa yake gan shi, amma mutuwan tana kusa da shi, bai sani ba. Lokacin da Allah ya kai ajalinka, kawai za ka ga mala'ika ne a kanka. Babu shi, ba wanda ya yi shiri mala'ika ya zo mishi, babu shi, babu shi. Ba wanda ya sallami mutane ya ce, "To alhamdulillah, yanzu an zo ƙarshen rayuwa, alhamdulillah, sai mun haɗu a lahira," ya je ya kwanta ya mutu, babu shi. Kowa yana burin zai ga nan zuwa shekara 10. Kowanne daga cikin wani ma ajandar shi wallahi ya kai shekara 20. Wani ma ginin da ya fara yanzu, ginin nan zai ɗauke shi shekara 10 kafin ya kare. Gini kaɗai kawai shekara 10 sai yau da gini. Kaga wannan bai da ajandar mutuwa. In yana da ajandar mutuwa, bai ɗauki gini shekara 10. Shi kuma an kai tambaye shi yanzu ya kai shekara 50 a duniya. Manzon kuma yake a'maru ummati ma bayna 60 ila 70, ma bayna 60 wa 70. Ko da wannan hadisi maluma sun yi maganganu a kai, akwai maluma da suka hasana wannan hadisi. Kaga saboda haka, ya dan uwana, mu kwana cikin shiri kullum kafin mutuwa ya zo ya riske mu. Mu gyara aqidar mu, gyara alakan mu na biyayya ga manzon sallallahu alaihi wasallam, mu takaita gurin duniya a cikin zuciyarmu. Babu abu mafi hatsari ga rayuwar mutum kamar duniya. Wallahi abin da yake halaka mutum shi ne duniya. Ba abin da kuma a cikin halittun Allah da Allah bai so kamar duniya. Shi yasa in ka so duniya, Allah zai ƙi ka. Duniya wurin jarabta ne. Allah ya kawo ka, ya ajiye ka a duniya, sai aka kawo alatu da dama wanda abun jin daɗi ne. Sai Allah ya ce ka ƙi wannan, kar ka sa a cikin zuciyarka, ka so lahira, ka so lahira. Man ja'ala al-humuma hamman wahidan hamma al-akhirah, kafahu Allahu hamma dunya. Faman ja'ala al-akhirah hammahu, jama'a Allahu shamlahu, faja'ala ghinahu fi qalbihi wa atathu ad-dunya wa hiya raghima. Wa man ja'ala ad-dunya hammahu, shattata Allahu shamlahu, faja'ala ghinahu bayna 'aynayhi wa la yajidu min ad-dunya illa ma kunta. Duk wanda ya sa lahira a cikin zuciyar shi, Allah zai takaita mishi damuwa, damuwar shi zai zama takaitattu. Allah zai sa wadatar zuci a cikin zuciyar shi, kuma Allah zai koro mishi da duniya ko da duniya ba ta so. Amma duk wanda ya sa duniya a zuciyar shi, bacci shi, tashi shi, masuwar shi, duk ajandar shi ya zai iya gina duniya, Allah ya ce, manzo Allah ya ce, shattata Allahu shamla, Allah zai yawaita mishi damuwa. Faja'ala ginahu bayna 'aynayhi, kuma arzikinsa, dukiyarsa, wadatarsa yana kan idansa, duk abin da ke gani yana so. Gashi Allah ya ba shi kyakkyawan gida, amma bai gode wa Allah ba saboda wani abokin shi ya gina gidan da ya gina shi. Shi ma yana tunanin yaushe zai samu wani. Allah ya ba shi mota, bai gode wa wannan mota da ya samu ba saboda wani ya siya motar da ya gina shi. Allah ya ba shi mace, bai gode wa matar da ya samu ba saboda yana duban akwai mata kyawawa waɗanda sun fi nashi. Duk yadda zai yi, burin shi baya cika saboda duniya ya sa. Saboda haka, ya 'yan uwana, mu sa lahira a cikin ajandar mu, mu gyara alaƙar mu tsakanin mu da Allah subhanahu wataala, saboda